الأليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke farfajiyar wannan cibiya, wannan markazi ta Markazu Muniratu Auda al-Islami da ke nan garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Asabar 19 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau 17 ga watan 5 miladiya ta 2025. Dan ci gaba da karatun littafin Fathu Rabbil Mashriqaini fi takrij ahadisi Majma'il Bahrain, wanda idan ba manta ba wannan shine majalisun mu na huɗu, zaman mu na huɗu. Sannan idan ba manta ba muna kan hadisi na farko wanda satin da ya gabata mun karanta shi tare da kuma bayanin inda hadisin ya zo da sauransu. Cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, inna Allah la yanzuru ila suwarikum ko la yanzuru ila amwalikum ko la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. جاء في رواية عند مسلم إن الله تعالى إن الله لا ينظر إلى أجسادكم. رواية تزوت إن الله لا ينظر، إن الله تعالى لا ينظر إلى صوركم ولا أموالكم ولكنما بزيادة إنما muka ce bata zo a cikin sai Muslim ba, ta zo ne a cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya na Abu Nu'aym al-Asbahani, wanda dai satin da ya gabata mun yi wannan. Sannan kuma mun ɗauki bayani akan al'amal, sannan kuma mun yi bayani akan suwar kwalliya ko kyau ko ado. Akwai kwalliya ta jiki, halitta da Allah subhanahu wataala shi ke zaɓen mu ya halicce mu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar ma kana lahumul khiyara. Allah yastafi min al mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi ke zaɓar wannan, haka shi ke zaɓar amkan gurare. To haka yanayin kyau, a cewa ne mai kyau ne. Al'aslu abubuwa guda biyu ne. Komi Allah ya halicce shi biyu, shi kaɗai ne ɗaya. Akwai opposition ɗin kyau, sai a cewa ne mai kyau ne. A to ragowar mutane fa, ragowar mutane suna da kyau irin nasu, amma dai ba su kai wani ba. Shi yasa sai a ce wani mai kyau ne, wani kai wani akwai muni. To ko yana da muni ko ba shi da muni, ba shi kansa ba yi. Allah subhanahu wataala ya halicce shi. Wasu ce wani akwai muni ko wani ba shi da kyau, kai wani ka gan shi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, dole ya bambance abu biyu, dole ko dai mai kyau ko mara kyau, shi a ganin idansa. Amma halitta Allah subhanahu wataala dukkan tana da kyau. Sannan yanayi na wanda ya fi, wasu lokutan a ce wane fari ne ya fi wani baki, sannan a duba a ce ai wane ya fi son, ko wance ta fi son fari, ko kuma wane ya fi son fara.
Wannan duk mun yi bayanin su cewa ba su ake dubawa ba. Allah yana duba aiki ne. A wannan gabar sai na ba da misali. Menene maganar da na ba da misali, Malam Sani? To in aka ce haka haka, cewa na yi me? Eh? Yawa, to haka haka sai ka ce to malam a ƙara bayani haka haka, kawai wani ya ɗauka garma garma. In aka ce ka samu mace haka haka, mace mai kyau fitina ce a rayuwa, fitina ce a rayuwa. Amma ba za ka gane haka ba sai Allah ya sa ka shiga ɓangaren. Ni ban ce ka shiga, amma dai mace mai kyau, ni dama na faɗa duka mata masu kyau ne kawai, sai dai akwai wadda take kyau ta fi waccan kyau kuma tana da kyau sosai. Yau wannan kam akwai, amma mace in za ta yi wanka ta yi kwalliya irin tata mai kyau ce mana, sannan kuma tana da baiwarta da Allah subhanahu wataala ya yi mata. Kowace mace za ka samu tana da wata baiwa kuma. To ita mace mai kyau fitina ce, fitina kanta, fitina ƙawaye. Sannan mafi yawa macen da ta cika ta yi kyau yadda ya kamata, to zai wahala ka same ta kuma qanitatun inda zawjiha. A akwai wuya a ce dai 100% tana bin mijinta ta ko'ina. Ka samu tana mu'amala da wasu mazajen daban ma, ba ruwanta. So ballantana ta koshi da boko, ba a saka shi da addini da tarbiyya musulunci da ta bahaushe ba, to za a samu matsaloli da yawa a ciki. To don haka macen da nake nufi na ce in kai malami ne ko ɗalibin ilimi ne, sai ka samu mace haka haka, ma'ana daidai kai, daidai kai, daidai ruwa, daidai kurji. Ka samu mace daidai kai wadda ba za ka cutu ba. Yawwa, to wannan shi haka haka ake so. Ka samu mace daidai kai wadda ba za ka cutu ba, shikenan. To ka gane Malam Sani? Yawwa, ka samu mace mai ɗan kyau, yawwa, mai ɗan kyau, mai ɗan tarbiyya, mai ɗan kyakkyawan hali da sauransu. Yayi ko? Yawwa, to shikenan. Yawwa, ba haka haka ba, haka haka kaga mai rikin. Eh eh ito to ai na ba da amsa yanzu. Yawwa. Za mu tashi hadisi na biyu. Akwai maganar zuciya da muka ɗauko wannan lokaci ya kai. Akwai littattafai da dama da malamai suka rubuta akan zuciya. Ita zuciya kamar yadda muka faɗa tana da sunaye da malamai suka bata. Akwai alhawa da mun faɗa, alhawa zuciya ce. Akwai annafsu, zuciya ce. Akwai al'aqlu, zuciya ce. Haka akwai alqalbu, zuciya ce. Akwai ashaja, zuciya ce. Ita hawa zuciyarka ce, dukkaninmu nan muna bin hawa, sai dai hawa kala biyu. Akwai wanda yake bin hawa irin wanda nake magana dukkaninmu muna bi. Akwai kuma wanda yake bin hawa duka guda biyu. Hawa ita ce gani da 100,000 a aljihuna, nawa ne ba naka ba, mallaki na ne. In na kashe 100,000 nan ban yi laifi ba, amma ban kyauta ba. Ƙila ina da mahaifiya, ya kamata ita ma a bata. Ƙila ina da mahaifi, ya kamata in bashi. Ƙila ina da mata, ya kamata in ba su. Akwai ‘ya'yana, akwai ƙanne, akwai yayye, akwai maƙota, akwai abubuwa da dama mun buƙata. To kaga kamata ya 100,000 nan kan cinye ta ni kaɗai. In na kashe ta gaba ɗaya ban yi laifi ba, amma na fi son zuciyata wajen abin da ban kyauta ba. Sai na wuce ta wajen mai balangu, sai in ce ga 10,000 ba ni, mai kaza ga 20,000 ba ni, in sai lemo, in sai kaza. Duk wannan son zuciyata nake bi, amma ba cikin sabon Allah ba. A ƙarshe sharrin zuciya kenan. Sai ka tattaro naman nan, sai aka yi rashin sa'a, tunda baka kyautata ba, kana ɗaukar yanka ɗaya ka ci gaba ɗaya sai ka ji tauri ne da shi, ashe a idan ne yayi kyau, ashe bai iya gashi ba. Sai ka ji gaba ɗaya wannan ya fitar ma a rai, sai ka ji kai janye wannan, kaga son zuciya ka bi. Sai ka ɗauko kaza, kana ɗauko kaza ka yaga, sai ka ji tauri, sai ka ga jini, sai ka ya kuma haka, ashe sama sama ne.
Ta kai ya ka ture shi gefe. San zuciya kuma ita ce fa ta saka, kuma yanzu ita ce ta hana ka ci, kuma ita ce ka samu. So kakka bi son zuciyarka. Ko kuma ka fara ci da daɗi kawai matarka ta bata mare, shikenan kuma. To wannan son zuciya ne ka bi, amma ba a cikin saɓan Allah ba. To alhawa, saɓan Allah wanda ake nufi shine ka bi zuciyarka duk abin da take so, kamar yadda na ba da misalin wannan. Kai in tana son ka saba Allah ka je, in kana so kai kaza ka yi. Wani bawan Allah ya zo ya samu Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ina so a bambance mini zunubi in mutum ya aikata sai a ce wannan sharrin zuciya ne, Allah ya raba mana sharrin zuciya, haka ake cewa. Kuma sai mutum ya zo ya aikata zunubi sai a ce wannan sharrin shaiɗan ne, Allah ya raba mu da sharrin shaiɗan. To wai wannan aiki ne in na aikata na shaiɗan, wanne ne na zuciya? Sai ce to yanzu nan zan maka bayanin su. Duk saban Allah da kana yi, wannan saban Allah da kake aikatawa ka kasa daina shi, kullum kai aikin kake ne shi, to wannan zuciyarka ce ba shi dan ba ne. Amma wata ranka wannan sabon Allah daga shi in ka bari kawai ka koma can, ko kuma baka yi wancan baka yi kanamin sa, wannan shedan ne. Ita zuciya sarki ce, dolanta ko dai ka bi ta ko ka saba mata. Dolan ka in ta baka umarni za ka bi ta, ka bi ta cikin abin da take so ka yi, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, zuciya ke. Amma shi shedan yana da dabara. Ita zuciya in ta ce ka yi abu sai ka yi, ko da zunubi 100 za ka samu, to ko dai ka yi ko ka bari. To shi kuma shedan ga wani laifi za ka aikata za ka samu zunubi 10, sai kawai ka tuno Allah ko wani dalili yasa ka aikata, sai ka je ka aikata mai zunubi 2. To shi shedan ya yarda ba matsala, saboda ya san kana tara kullum zai zo 10. Ita ko zuciya ba ta karɓar canji, sai dai abin da ta ce ko ka yi ko ka bari. Haka yake, la mahalata, ko ka yi ko ka bari. Misali, ana karatu yanzu ai gashi muna ka shikenan, sai aka tashi da karatu, sai ka zo ka ce kai bari in yi nafila raka 2, sai shaidan kawai zina ya zuga ka, sai tuno to ai wani yana tafiya na jiran ka, bari in je gida zan yi. Kai niyya za ka yi, ya san kai za ka samu ladabi, ga niyya ga lada, to sai ya bakka ka rasa ɗaya, ka dai sha da ɗaya niyya, amma aikin sai ya hana ka. Kana zuwa kai ta kiran wancan, ka ji wai sa ka shi, ka gama ka je gida ce baya wannan raka'a biyun ce wallahi ba su kai. Sai ka gama ya ce to ai ni masallaci ne biyo ka, ka gani ai na san kana zuwa karatu duk rana kaza, shine ne biyo ka masallaci, kuma na ga kana nafila an gama, ya ce wallahi yau ban ba kawai to wane to shedan ne shi ba shi da musu, sai riƙa ba za ka ma gane ba. Sannan ita zuciya in a cikin sabon Allah za ta, a cikin biyayya Allah za ta sa kai abu, to tana da wani abu wanda za ka gane ba daidai kake ba. Amma inda za ta yi ma musu da an maka gyara za ka yi fishi, za ka ki ɗauka, ko ka raina, ko kawo wani tawili, ko kawo wani dai dalilin da ba dai za ka karɓi gyaran ba. To zuciya ce. To shi ko shi ɗan ba haka yake ba. Shi wallahi su matallahi shi ɗan zai sa ka zo karatun nan a yi karatu da kai, a yi komi da duka lafiya lau, amma akwai inda zai ɓata ma aikin lokaci guda zai lalata shi. To ita hawa Allah ya ce wala tattabi'il hawa, ya ce da Annabi Dauda alaihi salam, fa yudillaka an sabilillah, kaka bi son zuciya. Akwai kuma lokacin da Allah ya hada alhawa da annafsu, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa, kaga al'amaratu bisu, kaga nafsu ga hawa, su biyan nan dukkanin su ba a son su. Haka ga inda Allah ya ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Qalbun ita ce zuciya a sunanta na yanka, aw alqa sam, alqa sam kiyaye abu hankalta shine hankali, a ce Bahaushe sai ce hankali ana nufin ka kula kaka taka wani abu, amma sunansa ne.
Amma aka ce wani hankali, to ba ana nufin ka ce me hankali, a ana nufin ka lura da inda kake. To alƙasam hankali ne. Ita kuma shaja'a ita ce wadda ita kullum aikin Allah take so kai. In kawai kana son sai ka ce wallahi ba ina son zuciyata ta ce zo makarantar nan, to wannan shaja'a ce. Wallahi ina son na kawai zuciyata ta raya malam bari in kira ka gaishe ka, shaja'a ce. Yanzu nan na ji zuciyata ta ce bari in mawa na kyauta cika, amma Allah ya saka maka kai, wallahi ka kamar ka san halin da nake ciki, shaja ce. To kuma dai ita zuciyar da take da wancan sunan, to kuma ta canza, ina fa zaman zamana wallahi kawai, ina fa zaune kawai zuciyata ta samu sai na je gidan kallon nan, a he tsantsan zan ga wannan abin ne, kaga zuciyarka ce. To su zuciya, shi yasa al-Imam al-Harawi a cikin littafin Zammul Kalam ya kawo abubuwa da yawa wanda zaka ga suna komawa ne akan aikin zuciya. Haka ga Zammul Hawa, shi ma da sunan littafi ne ma Zammul Hawa, ga Itilafil Qulub, ga Qutul Qulub, duk littafai ne da aka rubuta su akan yanayin zuciya. Amma littafi in kana son ka samu littafi ka karanta shi kullum kai ta rayuwa a gyaran zuciya da suluki, ka duba littafin Ibn Qayyim ma kusan haka, amma dai ga littafin sa Madarijus Salikin. To amma wannan tunda mujalladi 4 ne ko 5 zai wahala karatu. Akwai littafi da duk abin da ake nema za a samu. Duk waɗannan littafan da na faɗa ma in baka neme su baka nemi wannan da zan faɗa, mujalladi 1 ne, yana nan an buga shi Daru Ibn Kathir sun buga shi bugu mai kyau. Sunansa Urkub bi Qalbik. Urkub bi Qalbik sunansa kenan. Ba akwai Alqur'ani Urkub bi rijlika ba, to wannan kuma Urkub bi Qalbik. Wannan littafi ya tattaro abubuwa, kuma littafi mujalladi 1 ne, kuma an mai kyau, nan ɗinsa yana da kyau sosai. Wannan littafin zai taimaka ma wajen fahimtar rayuwa da zuciya da ya take da sauransu. So amma dai akwai abubuwa da dama da zan faɗa da littafai da sauransu, sai mun zo hadisin maganar zuciya, wannan yana gaba insha Allah. Da haka za mu tashi hadisi na biyu, al-hadithu thani. Qala sallallahu alaihi wa sallam, bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirki wal kufri tarku salah. Manzon Allah tsira da wancan Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce abin da yake bambanta mutum musulmi da mushriki wanda ke shirka, wal kufri da wanda yake kafirci, abin da yake bambanta su tarku salah, shine barin sallah. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. To iya nan malam yayi magana sa, sai kuma magana ta ni. Qultu, sai nace hadisun sahih, wannan hadisi ne sahihi, akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da shi fi kitabil iman, a kitabul iman, babu bayani itlaqi ismi al-kufri ala man taraka as-salah, hadisi na 82. Dadash dadash. Qala akhbarani Abu Zubayr annahu sami'a Jabir ibn Abdullah al-Ansari yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu al-hadith. To wannan hadisin yana da faɗin bayani, akwai hukunce-hukunce masu yawa cewa ma'aiki zira da wancan Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri, abin da yake bambanta tsakanin mutum musulmi da wanda yake mushriki da kafiri, abin da yake bambanta su shine tarku salah, barin sallah. To ita sallah wata ibada ce da Allah subhanahu wataala ya dora wa bayi, kuma kafin mu al'ummatan baya da dama sun yi sallah, sai dai kowanne al'umma da irin yanayin sallar su. Da haka sallah annabawa sun yi sallah, kuma kowaɗanne da irin sallolinsu da tsarinsu. Sallah ibada ce babba da take kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji. Shi yasa ake son mutum ya tsaya wajen kyautata sallah da kyautata ibadarsa yadda ya kamata. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal musalli Yunaji rabbahu. Haka kuma malamai masu faɗi wannan, innal musalli yunaji rabbahu. Mai sallah yana ganawa da Ubangiji. Shi yasa a mafi yawa a ibadu zaka daɗe kana aikata wata ibada baka samu mai tsada irin sallah ba. Me yasa? Na farko, aikin haji sai kana da kuɗi. In ka je aikin hajjin, asali shi ma asalin aikin hajji shine sallah ce za a je a yi a filin Arfa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi sahihi, alhajju al-arafa, alhajju Arafa. Aikin haji ai din gurungun ɗinsa gaba ɗaya shine Arfa. Arfa kuma me yake yi? Sallah raka biyu sai ni har rana ta faɗi. To kaga akwai mai sallah. Sannan ga in kayi sa'ayi sai kayi sallah. Haka in ka zo kayi dawafi sai kayi sallah da sauransu. Sannan da aikin hajji in ka cire riya shi a ciki, da azumi, kai hatta in ba karatun Alkur'ani ba, zai wahala ka zo ka fara wani abu ka ce ka fara wannan abin ka ji zuciyarka ta zo tana ma abin ba sallah ba. Kana Allahu akbar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me shedan sai ya zo ya matso kusa da kai, lahu burat burat, yana tusa, yana tusa. Aka kuma aka zo sai da ta da sallah, adbara wa lahu burat, sai ba da baya yana tusa, yana tusa, har sai an gama an Daidaita Sahu, sai ya zo sai ya kawo maka tunanin abin da ka kai shekara nawa ba ka tuna, amma yanzu sai kawo maka wannan tunanin ka tuno abin da shekara da shekaru ka ma manta da shi, amma yanzu kawai sai ka zo ka tuna shi. To shedan shi yake maka wannan, in ba shedan babu wanda yake ma wannan. To kuma sallah ce take da wannan. Sannan a sallah ka tsaya ka ce Allahu akbar, in abin da ‘yan ƙalaƙatu suke faɗa a ɗaukar aya alƙur'ani cewa ina aka samu Allahu akbar, to in yadda suke faɗa ne, in ka zo ka ce Allahu azim yayi, Allahu kabir yayi, amma Allahu akbar ismu tafdil, ismu mubalaga, akbar aka ce Allah mafi girman komi. To kai kabara ka tsaya gaban Allah sai ka fara. Ga aiki cikin hadisin da ke cikin Sahih Muslim min hadisi Abi Huraira, Sunan Abi Dauda, Nasa'i Kubra, Ahmad musnadinsa, Ibn Majah, aka Abu Dawud at-Tayalisi, aka gashi cikin Al-Mustadrak na Abi Abdullah Hakim an-Naisaburi, aka Al-Baihaqi a Kubra da sauransu. Annan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala fi riwaya inna Allah qasama salat baini wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala wa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin qala hamidani abdi, ila an qala majjadani abdi, ila an qala asna alayya abdi, idha an qala hadha baini wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala. To dan haka sallah ce kawai take da wannan. Aka zo Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya da kirari da yabo su tabbata ga ubangijin kowa, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, iyyaka na'budu, tauhidin farko, na biyu wa iyyaka nasta'inu. To sai aka ƙwace dan kai nan aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, mulki zaka nema, kuɗi zaka nema, mata ce matsalarka, gida ne, mota. Sai Allah ya ƙwace sai ya shirye da kai ce ihdinas siratal mustaqim. Domin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in wani kuɗi ne, sai Allah ya ƙwace kuɗi suna da lokaci da an zara ranka sun gama ma amfani kai, sai dai wani aikin alkhairin ka gina. Amma da ka zo ka ce ihdinas siratal mustaqima, to in ka samu siratal mustaqima ka hayi aljanna. Aljanna kuma sa'ada ce, rabauta ce ta har abadan abidina. Allahumma ja'alna min ahli janna wa na'udhu bika minan nari wa ma qaraba ilayha min qawlin aw amal. To kaga wannan aljanna zaka samu. To a sallah kake samu wannan. To wannan ke. To me yasa aka ce abin da ke bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba, kafiri ko mushriki, shine barin sallah? To tariku sala, wanda ya bar sallah yayi laifi babba. Wanda ya bar sallah yayi laifi babba. Malikiya Wajen asasi na mazhabinta tana da wasu abubuwa guda kusan 19 wanda na fara kawo su a shirin da muka gabatar, wanda muke shi gabatarwa mai taken tarihin kafon mazhabobi, amma za mu kawo shi insha Allah anan. Wato akwai alqur'ani shine alkitabu, akwai as-sunna shine hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai aqwalus sahaba, akwai al-ijma, akwai al-qiyas, akwai saddu sari'a, akwai shar'u man qablana, akwai masalihul mursala. To da su to ita malikiya a gurin duk wanda ya bar sallah kwana uku lafiya kalau, aka kirawo sallah ka ki zuwa kai, kai ba mara lafiya ba, kai ba wani dalili ba, kallau ba kai sallah ba kwana uku, kashe ka za yi. Matasan mu nawa ne ba sa yin sallah? Ba fa waɗanda ma za ka ga suna yin sallar a mafi yawan lokaci suna yin ta ne bayan ta wuce. Wato ka gansu dai an zo yadda aka cika masallaci, in kaga matasa suna cika masallaci suna ba da gode Allah wallahi, kuma alamu ne na al'umma za ta kyau gobe. Amma ya zanto mutane sun zauna daga bal, wasanni, waya. Yanzu ka zo ka samu matasa biyar kowa waya, daga wannan chat waya waya, da an kira sallah sai mutum sai ɓaci. Kuɗin ka fa kasa nan kuma ce aka yi ma to zuwa ga rabauta, to ga rabauta, wai sai kuma ka ɓaci dan kai ɓaci. To a zuwa yi sallah jami'i ba za ka matasa mafi yawa, sai dai in lokacin sallah ya wuce su zo su yi su kaɗai, ita ma su kaɗan ba za su hassana ta ba, ba za su kyautata ta ba, haka za su zo su yi sallah. Allah dai ya kiyaye. Kaga wannan ƙalubale ne babba a gurin mu. To malikiya a gurin ta duk wanda ya bar sallah tsawon kwanaki kwanuka guda uku to kashe shi za yi. Yanzu kaga babu inda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa haka. Ha? Ko akwai inda aka ce in ka bar sallah tsawon kwana uku a kashe ka? Babu inda aya alqur'ani ta ce in ka bar sallah kwana uku a kashe ka. Babu. To da mai malikiya suka kafa hujja? Sai malikiya suka ce to ai akwai shar'u man qablana. To shar'u man qablana laysa shar'un lana illa bi dalil. Akwai shari'a wanda al'ummar da suka gabace mu, to su shari'a su ba shari'a bace ba, sai dai in dalilin shari'a su ya dace da namu to su mai aiki da shi. Me dalili? Sai suka ce to wanda ya bar sallah me yayi? Aka ce wanda ya bar sallah yayi ta'addanci, yayi ta'addanci, yayi wuce gona da iri, ya raina Allah, Allah ya ce ya ƙi. Sai aka ce to hukuncin wanda ya ta'addanci ya raina Allah kuma ga wasu mutane can, mutanen Annabi Salihu, sunansu Samudawa. Allah ya aiko taguwa ya ba su ka'ida sun karya, da suka karya suka kashe ta, fa aqaruha, suka soke ta suka kashe ta. Sai Allah ya ce tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makzubin. Au shine ko kashe ta? To ku je ku ji daɗi a gidanku, ku zauna ku ji daɗi tsawon kwana uku. Zalika wa'dun al-madhkur, wannan lokacin da aka ambata muku na kwana uku ghairu makzubin, ba ƙarya ba ne ba, in kwana uku ce sai na gama da kun ji Allah. Sai aka ce to duk wanda yayi wa Allah ta'annutanci, yayi mai ta'addanci, ya keta alfarma, to shi ma kwana uku za a bashi. Shi yasa za ku ga tun a Izziya an ce Yusuf ta bala husa da tsayab, za a nemi ya tuba tsawon kwana uku, fa in taba wa illa qutila. In ya tuba shikenan, in bai tuba fa qutila, sai aka kashe shi. An gane? To wannan dalilin ne yasa, wannan dalilin ne yasa kaga shar'u ne man qablana, shari'a wanda suka gabace mu ce, amma gashi ta zama shari'a. To dan haka abu na uku saboda lokacin sallah shine menene maganganun malamai game da wanda ya bar sallah? To abinda Ahlus sunna suka tafi malamai, ko da dai wasu suna da sabanin haka, cewa wanda ya bar sallah bai zama kafiri ba, bai zama kafiri ba.
Ma ya aikata zunubi. To nan a hadisi an ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salah. Sai aka ce kufrun duna kufr. Eh, kafirci ne, amma ba cikakken kafirci. Kafirci ne amma ba cikakke ba. Da haka kufrun duna kufur. Kafirci ne amma ba cikakken kafirci ba. Za a iya cewa ina wane cika saboda shi wani ai ba mutum ba ne, a mutum ne mana, amma ana nufin ba khamuli ba, yana da ɗabi'u na banza wanda bai dace ba. Ina wane cika ai wani mutum ne, a dama ai mutum ne, ma'ana nan mutum mai cikakke. To da haka wanda ya bar sallah ya aikata zunubi amma bai zama kafiri ba, har sai in ya ce, aka ce to bani baka yi sallah ba, ya ce eh ba zan ba, ya yi ta'addanci, ya yi ta'addanci, ya yi sabon Allah, ba dai kafiri ba ne shi. Amma da zai ce to sallah wajibi ce akai na, ai ba wajibi ce, to ya kafirta. Kowa ya ce da kai dole sai na yi sallah, dole ne sai ka yi sallah musulmi. To da ya faɗa wannan, kaga kalmar ba zan ba ta fi nauyi ko? Amma ai ba wajibi ce akai na, kaga bata kai ta nauyi ba, to kuma wannan kafirci ce. Saboda halatta haram kafirci ne, haramta halal kuma shi ma haka. Idan ka zo ka ce duk wanda ya sa da matarsa yana da zunubi, ka kafirta, saboda Allah ya halatta abu kai ka haramta. Haka kuma Allah ya haramta ka ce, kamar mutum ya ce a idan ka yi zina me ba komai ai, to shi ma kana faɗa ba ma magana zunubi ba, ai ka zama kafiri kai tsaye, saboda Allah ya ce halal ne abu kai ka ce haram ne, ai Allah ya ce haram ne kai ka ce halal ne. An gane da kyau? To akwai bayanai da takarijin hadisin ma ba bi ba, domin akwai takarijin hadisin wanda ya kai wajen kai sai Allah ya kai mana ita insha Allah za a ji takarijin hadisin, sannan kuma mu ɗora bayani akan shi wannan hadisi din insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.